بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan sura mai albarka a yini na 5 ga watan Ramadana, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan Afrilu, miladiyar Annabi Isa a 2022. Muna suratul Nisa'i, aya ta, za mu tashi aya ta 126, insha Allah ta'ala. Idan kun tuna karatunmu na jiya, mun ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewar abin da ya yi alkawari ga bayinsa na gari, aljanna bayan gafara da rahamarsa, to maganarsa gaskiya ce, kuma ba wani mai magana ta gaskiya. Idan ya ce zai yi, zai yi. Idan ya ce ya bari, ya bari. Ba mai iya cewa ya yi sai Allah kawai subhanahu wataala. To kuma haka ne yana nuna mana cewar duk mai son shiga aljanna ɗin nan ya dawoma a cikinta, to fa aiki zai yi, ba wai buri ba ne kawai. Dan ka yi buri, kana burin cewa kai musulmin ƙwarai ne a ƙarƙashin annabtaka ko saƙon annabin da ya fi kowane annabi wato girma da soyuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da kuma littafin ka shine littafin ƙarshe, Alƙur'ani. Wannan bai iya mai da kai musulmi wanda zai shiga aljanna, domin wannan buri ne kawai, labari ne kake ba labari. Amma menene ka aikata da saƙon da wannan annabin da ya fi kowane annabi daraja? Me kai? Ya kake kusancinka ya yake da Allah subhanahu wataala, wanda shi da abubuwa da gaskiya kawai Allah ya saukar ta tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana yin aikin nan, yana bin umarnin Allah wajen aikatawa ko hani? To wannan shine zai yi burin shiga aljanna, kuma shine Allah ya masa alƙawarin zai sa shi a cikin aljanna ya tabbata a cikinta har abadan abada. Allah ka sa mana ciki. Yau za mu tashi akan aya ta 126. Malam, bismillah. Walillahi ma fi samawati wal ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Allah ya ce walillahi ma fi samawati ma fil ard, wato abin da ke cikin sammai da samman gaba ɗaya, da abin da ke cikin ƙasa da ita ƙasar gaba ɗayanta, wato na Allah ne subhanahu wata'ala, ba na kowa ba ne. Don haka duk inda mutum yake halittar Allah ce, duk inda aljani yake, ko tsuntsu ko dabba ko ƙwaro ko menene yake cikin sararin samaniyan nan, da wanda muke iya gani da wanda ba mu iya gani, da wanda muke iya hangowa da wanda ba mu iya hangowa, duka kayan Allah ne, dukiyar Allah ce. Kuma Allah ya halicci kowa a cikin samaniyan nan gaba ɗaya ya bauta masa da irin halittar da Allah ya yi masa. Kowa babu wanda yake ja da Allah a cikin halittunsa gaba ɗaya na ya bauta ma Allah ko ya kiya, banda mutum biyu, daga mutum sai aljani. Mu ne kadai masu taurin kai.
Amma duk halittun Allah gaba ɗaya masu girman nan, wanda girman su ya fi ƙarfin tunaninmu gaba ɗaya, a cikin sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ba wanda bai ma Allah biyayya yadda Allah yake so sai mu kaɗai. To mu kuma ya ce mana idan mun yi laifin nan, idan mun ƙi bin shi, mun yi laifi, to mu tuba bisa ga laifin da muka yi, zai gafarta mana. Saboda mene? Yana son idan mun koma lahira mu koma cikin aljanna inda ubanmu ya fito, mu koma cikinta. To amma ɗan adam da aljani sun kasance masu taurin kunne wajen biyayya ga Allah subhanahu wataala. Haka duk abin da ke cikin ƙasa wanda muke iya gani muna tonowa ko ba mu san shi ba, da wanda muke gani a bayan ƙasar gaba ɗaya, ko a cikin ruwa ko a kan duwatsu, duka kayan Allah ne, dukiyar Allah ce subhanahu wataala. Balle abin da ke tsakanin sama da ƙasa wanda ba mu gani, duka bayan Allah ne. Allah ne ya halicce su da dukiyarsa, da ilimin shi, da ƙarfin shi, da gwanewarsa. Har yanzu babu wanda ya ce cikin mutane Allah bai iya halitta ba, babu shi. Babu wanda zai ce a nan Allah ya manta ya huje a sararin samaniya, babu shi. To amma ya miƙa wuya zuwa ga Allah nan yana tantama, yana shakka. Shi sa Allah ya ga masa cewa duk inda kake kuma ko me kake yi, kana ma Allah biyayya ko kana ma Allah wato totso, duk da haka kai bawan Allah ne, kayan Allah ne, dole ka bauta masa. Ai ilman ina yake, wato mulkan wa khalqan, Allah kuma ke mulkin abin da ke ciki gaba ɗaya, abin da zaka ci, da abin da zaka sha, da abin da zaka shaƙa, da abin da zaka sa, da abin da zaka hau, da abin da zaka taɓa, duka Allah ne halitta maka su gaba ɗaya. Baka da komai da ka zo duniyan nan, baka da komai. A nan ka same su a duniyan nan, kuma kayan Allah ne, kuma nan zaka tafi ka ci ka sha, ka tafi ka bar su. Wa khalqan, kuma Allah ne ya halicce su. Ba abin da muka halitta, ba wani wanda zai iya wata halitta a duniya gaba ɗaya, babu shi. Domin duk abin da ya ɗauko ya haɗa da wannan, ya haɗa da wannan, wannan abin da yake haɗe haɗe kayan Allah ne. Ko masu cloning suka ce sun yi cloning, sun ɗauko maniyin wancan, sun ɗauko maniyin wancan, sun ɗauko sinadarin wannan DNA, sun ɗauko wane ne, sun haɗa, an samu. Duk magana ce ta banza, domin waɗannan DNA duk kayan Allah ne, halitta Allah ce. Sannan kayan da za a yi amfani da su, da injunan, da basirar maratan injin da sauransu, duk dukiyar Allah ce. Ɗan adam bai da komai, haka ya zo duniya kuma haka zai barta. Wa abidan, kuma duka bayin Allah ne. Allah ya halicci mutum dole ya ci abinci, sai mu ga kuma mutumin da ya ce shi ba zai ci abinci ba, shi ba zai ma Allah biyayya ya ci abinci ba, sai mu gan shi. Allah ya yi halitta ya ce dole dan adam sha ruwa, sai mu ga mutumin da zai ce shi ba zai sha ruwa ba, in dai shan ruwa batun Allah ne, shi ba zai ba, sai mu gan shi. Sai mu ga Allah ya sa mutum dole ya bacci, sai mu ga wanda baya bacci, sai mu gan shi. Haka duk abin da kake yi da jikinka, haka Allah ya tankwara jikin nan naka ya yi, ko ka yi yadda Allah ya ce ka samu lada, ko ka yi dole kuma Allah ya maka azaba ka samu lada ba. Kisa musulunci miƙa wuya ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa kana Allah bi kulli shay'in muhita, kuma Allah ya kasance ga dukkan komai yana zagaye da shi. Babu wani abin da wato ke faruwa a cikin saman nan guda bakwai, da girman su, da faɗin su, da yawan su, wani abu na tafiya ciki kamar ƙware ƙwayar zarra, kamar kiyashi, wanda Allah baya ganin shi tangaram, babu shi. A cikin duhu ko a cikin haske, babu abin da ke bai mu Allah. Haka babu abin da ke bai mu Allah a bayan ƙasa, akan dutse ko cikin dutsen, akan ruwa ko a cikin ruwan, a kogo ko a cikin kogon, wanda Allah bai sani ba. Wato yana rayuwarsa, kuma shi ne ke raya shi, shi ke ciyar da shi, shi ke shayar da shi, shi kuma yake kashe shi, shi ke halittarsa. Babu wani wanda yake yin wani abu a wani waje wanda Allah bai san yana yi ba, babu shi. Bal yin ma Allah ne ke masa.
An gane ko? Saboda haka musulmi ya samu damar ya bauta ma Allah da abin da Allah yake so, domin Allah ya sauka mai da Qur'ani kuma ya tsare mishi wannan Qur'ani. An gane ko? Ai lam yazal muttasifan bidhalika, Allah bai kasance ba daga siffantuwa, wato daga barin siffantuwa da waɗannan sifofi da ya ambata. Wa min zalika, wa man kana zalika, wa man kana kadhalik yajibu ta'atuhu. Duk wanda yake da irin wannan wato iko da mulki da ƙwarewa da mallaka da ƙarfi, dole a bauta masa, dole a bauta masa. Idh la yahtaju ila amalil amil, Allah bai buƙatan wani ya taya shi. Allah zai halarci wani abu, mutum ya ce ga manjagara gudunmawa, ga cebur gudunmawa, ga kwangiri gudunmawa, ga dutse gudunmawa. A'a, Allah duk bai son wannan, domin da kwangirin da dutsen da kowa dukkan Allah ne, dukkan Allah ne. Gane. Wa innama yu'bad luyuthib, abinda Allah ya kaso ko shine a bauta masa, kai masa biyayya gwargwadon iyawarka, ka bauta ma Allah gwargwadon iyawarka, shi kenan abinda Allah ke so. Allah yana son biyayya, kankan da kai, haka Allah ke so ka bauta masa. Saboda haka Allah wattakhadha Ibrahim khalila. Don haka saboda bautar na Ibrahim da aka ce masa yanka ɗansa, da gaske ya taka kundukukinsa, ya ɗora mashi wuƙa mai kaifi, Allah ya hana wuƙar yankawa har Allah ya kwatar ɗansa. Mafarki kawai yayi, amma sai mafarkin nan wahayi ne, ba wasa bane, daga Allah ne subhanahu wataala. To babu wata biyayya da ta wuce wannan. Don haka Allah ya ɗauke shi baraɗayi, yana daga cikin bayansa na gari saboda aiki da ya yi na alkhairi. To wanda yake so Allah shi ma ya ɗauke shi bawansa salihi, to ya bauta ma Allah da abin da Allah yake so, sai Allah ya tattara ma a gida ɗaya da Sayyidina Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Aga to wannan shine wato magana ta ƙarshe a cikin wannan babi. Ci gaba.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Huna intahat durusu surata as-sura. Wato daga wannan aya ta ƙarshe da muka karanta, aya ta 136, to duk saƙon da ke cikin wannan sura da Allah ya kasu mu sani na tausayi da jin kai da taimako da ƙin zaluntar masu rauni da taimakonsu, to an gama saukar da dokokin gaba ɗaya. Abin da ya rage daga wannan sura, daga wannan aya ta 127 har zuwa ƙarshen wato surorin ayoyin gaba ɗaya, wato wanda ce mana nan wasu ya wa ana kiran su at-taqibat. At-taqibat shine karkarewa, kamar remarks, kamar summary, kamar review, kamar overview na abin da Allah ya saukar a farkon wato kan waɗannan sura zuwa ƙarshen wannan aya ta 126. An gane ko? Ai taqibatun alaiha wa hiya akthar suwar taqibat. Babu wata sura mai yawa, babu wata sura da ta kai wannan sura taqibat, wato karkarewa. Wato kamar Allah yana mana summarizing abin da Allah ya faɗa a farko don kada mu manta, saboda mahimmancin adalci a musulunci. Limashtamalat alaihi min al-ahkam, Saboda abinda wannan sura ta kunsa na hukunce-hukunce al-ijtima'iyya, wato na zamantakewar yau tsakanin mutane, wal adala, da kuma adalci tsakanin mutane, al-ilahiyya, wanda Allah yake so a aikata. Al-adala ilahiyya, wato abin nan adalci na Allah da manzansa. Ba kawai ka ce a ni adali ba ne, ba kawai ka ce a ni mai amana ba ne. A amana ta Allah da manzansa, gaskiya ta Allah da manzansa, adalci na Allah da manzansa. An gane ko? Bainan nas, tsakanin mutane. Faja'at taqiba li tawdih asbab tilka al-ahkam. Don haka Allah ya kawo waɗannan ayoyi na gaba don su ƙare mana bayanin abin da ka iya shiga cikin lungu ko duhu na sauran ayoyin da suka wuce wato a gaba. Aw tafsili mujmilaha, ko kuma Allah ya yi bayani wato na dalla-dalla na abin da ya faɗa wato a dunkule. Da fa'idatin, saboda a fahimci abin da ake nufi kuma a aiwatar ko a aikata. Fa bada bima bada bihi fi awwal sura min amrin nisa. To yanzu gashi Allah zai fara mana taqibat ɗin nan kamar yadda ya fara da wato a farkon suratul nisa, sai ya fara da al'amarin mata, domin su ne masu rauni kullum. Ana mamakin mutumin da zai ce musulunci yana bautar da mata. Wanda ya ce musulunci yana bautar da mata bai san musulunci ba, kuma ya yi ma Allah ƙarya, kuma sai Allah ya hukunta shi gobe kiyama. Babu addinin da ya girmama mata, ya kambama mata, ya kwato musu yanci daga mutane yan uwansu maza, maza mugaye azzalimai irin addinin musulunci. Ku dubi irin al'amuran da Allah ya kwato na mata, ya ce a ba su gado, ya ce kuma kada a aure su da ƙarfin tsiya. Ta furta tana son wanda za ta aura. Da ba a yin wannan gaba ɗaya a jahiliya. Musulunci ya ce a'a, idan mijinta ya mutu a ba ta rabon dukiyarta, in ubanta ya mutu a ba ta rabon dukiyarta. Kuma da mace babba tsohuwa da yarinya karama wadda aka haifa yau, ainihin abin nan rabon su ɗaya ne. Ba a cewa wannan karama ce, wannan babba ce, a bata wannan, a bata mai yawa, wannan a bata kaɗan, ai mace daidai ake rabawa. Haka namiji shi ma, da namiji babba da namiji ƙarami daidai ake rabawa. Ka gaya mini wani addinin musulunci ne ma ya raba gado? Babu addinin da ya raba gado gaba ɗaya, babu shi sai addinin musulunci. Duk inda ka ji ana magana gado, doka ce aka yi ta mutum ɗan adam a raba gadon. Amma mu musulunci ya ce mana a raba gado, kuma raban gado wajibi ne. Wanda ya ci dukiyar magada da zalunci ya ci wuta, kuma zai shiga cikin wuta. Ba magana wasa ba ce, ba magana wasa ce. Da idan mace mijinta ya mutu, sai a gaje ta, a gaji dukiyarta kuma, kamar da zama gani a cikin wannan sura, wannan aya din. Allah ya saukar da wahayi ya ce a'a, a bata yancinta. Ana auren mata 10, mata 20, mata 100, ya ce a'a, sun yawa, a auri huɗu kawai, a auri huɗu kawai. Kuma ba kowa zai auri huɗu ba, a'a, sai wanda yake iyawa zai aura, ba kowa da kowa ba. Idan kasancewa za ka iya riƙe mata ɗaya ne kaɗai, shine ƙarfinka, ciyarwa da jima'i, to shikenan ka riƙe zauna da matarka, ba kai laifin ajin Allah ba. Amma idan ka je ka ƙaro ta biyu, ka san ba za ka iya ba, to ka yi haramun, wannan matar haramun ce a gare ka, domin za ka shiga cikin wahala a waye gari ba ka iya riƙe guda biyun gaba ɗaya, ba ka iyawa. Ka saki waccan ta farkon, ka saki wannan ta biyu ɗin, don ka kasa adalci tsakaninsu. Saboda haka ya kamata mu san mu su wane ne musulmi, menene muka gada na alfahari, mu yi alfahari da abin da muka gada, mu tashi mu ɗaga wuyan mu, ba addinin da ya kai namu. Kada wanda ya sako sako ya ce a'a shi yana ganin, kada wanda ya wannan. Mu ne sarakuna duniyan nan, mu ne shugabanni a duniyan nan. Duk wata ci gaba da kake gani a duniyan nan, musulunci ya kawo ta, kowace iri ce. Domin lokacin da aka fara ci gaba, aka fara kere-kere da aka kwaikwayo daga littafan da musulmi suka rubuta na ci gaba, na lissafi da na tiyata da na kere-keren abin nan, abin hawa da jiragen sama, duk musulmi suka fara wannan gaba ɗaya, da kamera da wane ne da aka yi shi turawa, malaman coci cewa suka duk wanda ya faɗi wannan a kashe shi. Mu musulmi mu ne wajen ma aka koyi duk wannan gaba ɗaya, duk wani ilimi wajen musulmi aka koyi shi.
Ta wannan hanya kuma ta Qur'ani da Allah ya sa Allah tsare mana shi. Da ba Qur'ani nan da yanzu mun halaka gaba ɗaya, ba musulmi a duniyar nan baki ɗaya. Da ba mu. Sai dai mu zama irin musulmin Bosnia kawai, musulmi kabila ce kawai. An haife ka musulmi to musulmi ne, baka taba ganin masallaci ba ma balle ka sallah a ciki. To wani ba. Saboda haka mu musulmi bayin mu ne bayin Allah na asali. Mu riƙe wannan Qur'ani, mu aiki da shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, sai mu zauna lafiya a duniyan nan. Kuma da muna yin haka, wallahi da wannan matsalar da muke ciki babu ko ɗaya. Amma ba mai ba Najeriya kaɗai ba, duk ƙasar musulmi gaba ɗaya. Muna neman ci gaba, muna neman zaman lafiya, muna neman a gasu a cikin Qur'ani, mun je mu Qur'ani baya muna neman a wani waje. Gashi a gidanmu. Me za mu yi? Mu yi adalci kawai, mu yi adalci, mu bauta mu Allah kan lokaci. Wannan sallah da muke yi kullum sau biyar, da muna yin ta yadda Allah ya ce a yi ta, tsarkinta mai kyau, alwallar mai kyau, sujuda da ruku'u da niyya da sallama da karatu mai kyau, wallahi ba za mu kulle ƙofar gidanmu ba. Ba mu kulle gidanmu ba. Ba ɓarawo, Allah ya mana maganin su, ba balle dan fashi, balle kidnapper, babu shi. Saboda mene? Allah ya tabbatar mana, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah in aka riƙe ta tana hana dukkan wata ɓanna da wani zunubi da wani ta'addanci da wani laifi a bayan ƙasa. Sallah kuma ba wanda ya fi masallan nan, sau biyar muke yi. Ba wani addini da yake bauta ma Allah sau biyu, babu shi. Sai dai wannan ya bauta ran Lahadi, wannan ya bauta ran Asabar, babu su. Wannan sauran addinai da ba su da annabawa duk aikin banza ne, duka bola ce. To ya aka yi mu da Allah ya girmama ya fifita mu muke baya? In kana neman kutare suna cikin musulmi, in kana neman makafi suna cikin musulmi, in kana neman guragu suna cikin musulmi, in kana neman abin nan bebaye suna cikin musulmi, in kana duk abin da ke nema na nakasara, ciwon da an wuce shi tuntuni, mu ne musulmi. Jahilai wanda ba san duniya ba balle lahira, mu ne musulmi. Ya aka yi haka? Ga 'yanci Allah ya yanta mu da addinin musulunci. Ya aka yi haka? Wahayin farko cewa Allah ce mu yi karatu, bai ce mu yi karatun Qur'ani ba ko karatun hadisi ko karatun fiqh. A'a, iqra, mu yi karatu kawai. Bismi rabbikal ladhi khalaq, da Ubangiji ka wanda ya halitta, ya halicci komai da komai. Ka je ka yi ilimi na kare, ya kare yake rayuwa. Ka je ka yi ilimi na zomo, ya zomo yake rayuwa. Ka je ka yi ilimi na biri, ya biri yake rayuwa, ya sauro yake rayuwa, ya giwa. Duk Allah ya halicce, Allah ya halicce su wannan. Ban tsammanin a cikin musulmi ba akwai professor na kare wanda ya ilimin kare, balle sauro, balle kuɗin cizo, babu. Alhali Allah ce wannan mai karatu da sunan Allah wanda ya halitta. Duk halittun nan na Allah ne subhanahu wataala, amma mun kuma baya, mu ne a baya. Me yasa? Me yasa? Allah ka cece mu. Wa yastaftunaka an yastaftunaka fin nisa. So da yawa akan zo a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tambaye shi wani abu na addini, sai ya shiru ba zai ansa ba dan bai sani ba. Wani lokaci nan take Allah saukar da wahayi a ba da ansa, wani lokaci kuma sai bayan lokaci mai tsawo ko bayan kwana 2 ko kwana 3 ko ma fiye da haka, sannan Allah ya saukar da wahayi tambayar da aka yi ga ansarta. Domin manzo Allah baya zarbabiya, baya karambani. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya karambani ya ce Allah ya ce alhali Allah bai ce ba. Don haka yakan jira Allah ya saukar da wahayi sannan ya faɗa mana ansa. To an tambaye shi yastaftunaka, ana maka fatawa, ana tambayar ka ya Rasulullah, ayatlibuna minkal fatwa, suna neman fatawa. Mutane sun shiga cikin bala'i da kunci na rabon gadon yan uwansu maza da mata, ƙanana da manya. Fi sha'anin nisa, da akan labarin mata, ay mirathuhunna, wato ainihin rabon gadon su. Kul, ka ce musu ga ansa, Allahu yuftikum fihinna, ni ban da ilimi, Abinda zan gaya muku, Allah ne ya saukar da shi dangane da al'amarin mata. Wato wahayi nake gaya muku daga Allah subhanahu wata'ala, saboda ku saurara ku ji. An gane ko? Ina muke? Ay Allahu yuftikum fihinna, Allah yana muku fatawa game da al'amarin mata, wa ma yutla alaikum fil kitab, da kuma duk abin da aka saukar a cikin littafi, to duk an saukar ne don ku yi aiki da shi, kada ku bar koma ne. Da kuma abin da Allah zai saukar nan gaba a game da al'amarin mata, duka na wato na aiki ne. Ay alquran min ayatil mirath, an gane ko? Wanda yake sun shafi ainihin ayoyin rabon gado na mata da haƙƙinsu, fil yataman nisa, dangane da yara ƙanana marayu. Yara ƙanana marayu, maraya shine wanda ubansa ya mutu ko ubanta ya mutu kuma bai kai shekara 20 ba ko 18. Amma da zaran ya kai shekara 20 ko da 2 ko da 5 mafi yawa, to shi kenan, gwargwadon mazhabar da mutum ya ɗauka mai bayani, to wannan ya tashi daga maraya ya koma namiji, wato mai zaman kanshi, ‘yantacce. Mun gane ko? Amma wanda bai kai wani shekarun ba, to ana kiran shi maraya. Taimakonsa ya tsaya da kafafuwansa har ya kai munzulin mutum mai hankali, na kowa da kowa ne, na al'umma ne baki ɗaya. Mun gane ko? Kuma ina yake? Wa fi lataman nisa allati la tu'tuhunna ma kutiba lahun, wato mata waɗanda kuke hana su abin da Allah ya wajabta a basu na haƙƙinsu na gado. Kuma abin mamaki, har yanzu ana raba gado ba a ba mata gadon da ya kamata har yanzu, ko a ba wani kawunta ko wani yayanta ko wani ɗan uwan babanta ko wani ɗan uwar uwarta ya cinye dukiyar nan, ya bata tana gararan ba, tana talla a baya a cikin gari. Wallahi duk wanda ya ci dukiyar maraya ta zalunci, a zalunce zalunci maraya da dukiyarsa, to wannan mutumin wato sakamakonsa wato dawama a cikin wuta, kamar yadda Allah ya faɗa. An gane ko? Saboda haka magana ce babba ƙwarai da gaske. Wal mustada'afina min al wildan, haka kuma wato a ƙi ba yara ƙanana gadon su da ya kamata a ba su. Wace ai yara ne, a ɗan ba su ɗan kaɗan, ba sai an ba su gaba ɗaya ba. Sai a samu wani shi ma ya riƙe masu, sai ya cinye. Marayu da yawa a Najeriya waɗanda aka ba su, aka ba wakilansu dukiyoyinsu su aje masu, sun cinye. Shi bai amfana ba, kuma bai amfani yaron da ke da dukiyar ba, kuma ya ci dukiyar wannan yaran babu izininsu, kuma ba su ma iya ba da izini, domin yara ne. Yaro ba iya ba da izini a yi ko kar a yi, ba mukallafi ba ne, bai da hankali. To ya za a yi? Wa ya ce ka cinye dukiyarsa? Wallahi ba a ci bulus ba. Duk wanda dukiyar maraya bai ci bulus ba, ya ci kamuya muya, ba zai kwanta lafiya ba har abadan abada. Innal ladhina ya'kuluna amwala yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wanda duk ya ci dukiyar maraya ta zalunci, a zalunci, saboda ya zalunce shi, na ganin bai da wayo, ba ma iya kare masa, bai da wani wanda zai iya tsayawa akan dukiyarsa, zulman, ya ci wuta, kuma zai shiga cikin wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ga mutane, mu ga mu alƙalai, alƙalin da bai raba gado daidai ba, to shi ma ɗan wuta ne. Kuma abin da aka bashi ko ya ɗauka, ushirin da ya ɗauka, ya ɗauki ushirin wuta, ya ɗauki shi wuta. An gane ko? An taqumu lil yatama bil qist, duk abin da za ku yi, ku tsaya tsayin daka, al'umma ta tsaya tsayin daka, ta tsaya tsatsara dukiyar maraya har sai ya kai labari. Wanda aka ba idan bai iya riƙewa ba, a ƙwace dukiyar a ba wanda zai riƙe. Ana biya masa kuɗin makaranta, ana ɗinka mashi riguna, ana sai mashi abinci, ko a ɗauki mai masa abinci, ana biya har ya girma, a bashi abin da ya rage da dukiyarsa. Dole a samu wani kwamiti, masu kwamitin Kwamiti, kamar yadda muke da kwamitin yanzu, kwamitin a orphanage, yaran da ba su da iyaye, tsinta wanda aka tsinta. To ya kamata kuma a samu wata ƙungiya ta kare dukiyoyin marayu. Duk inda wani ya mutu mai dukiya, su je su tsaya a raba gadon a gabansu. Gwamnati ta ba su ikon yin haka, su tsaya su ga an yi raba gadon daidai, kuma wanda aka ba yana da amana ko bai da shi. In bai da amana, su kai shi ƙara, a kwashi dukiyar a ba wanda ke da amana. A kafa wani kamfani wanda yake kamfani ne na investment na dukiyar marayu. Marayan gidan wane an ba shi rabon gadonsa miliyan 200,000 ne, saboda haka bai sa abin da shi ba, yana ƙaramin yaro. A saka dukiyar, a sai mai shares, ana monitoring abin da yake samu, ana ciyar da shi har ya karatu, har ya zama ya girma, ya anshi dukiyarsa, ya ci gaba da rayuwarsa. Ya waje ba wai ya kamata bane ma, ya waje ba ne mu samu wannan ƙungiyar a cikin musulmi, ƙungiyar kare haƙƙin marayu. Ina take? Aiki ne babba wannan. Duk wanda zai iya yin wannan, don Allah ya kafa wannan NGO, za mu shiga ciki. Ya kafa wannan. Allah ya taimake mu. An taqumu bil adli fil mirath wal mahar. Sannan ku tsaya ku ga cewa gadon da aka ba yara shine gadon su. Sannan idan an zo aurar da su kuma, an ba su sadaki ya je gare su. Ba a ba da sadaki ba, uban yarinya ya ɗauke, wato ainihin ubanta na gado ya ɗauke, ya cinye dukiyarsa. A'a, mahar, wato abin nan, me ya kace mahar da Hausa? Sadakinta, a bata kayanta. Sadaki haƙƙin yarinya ne, a bata kayanta. Ba laifi a shawarce ta, to wannan sadakin naki na da yawa, ki sai gold ki aje, ba laifi. Amma kada a ƙwace ko a cinye, a ba dan wani abu, kada a yi wannan. Wa ma tafa'alu min khairin, Allah ce duk abin da kuka aikata na alkhairi wajen kare dukiyoyi da haƙƙi da masu rauni daga cikin mata, musamman yara mata, da cikin maza, musamman yara ƙanana maza, fa inna Allah kana bihi alima. Allah yana sane da wannan abin da kuka yi na ƙoƙari wajen wato kare dukiyoyinsu da haƙƙinsu da kuma taimako kada a zalunce su. Fa yujazikum bihi yawmal qiyama, Allah zai muku sakayya da shi a nan duniya ko nan duniya da ko kuma duniya da lahira baki ɗaya. Saboda haka duk wanda zai iya magana ya yi magana. Akwai wani wanda na sani aka ya mutu ya bar gadon shi, kwana da kwanaki ba a raba gado ba. Na yi magana a raba gado. To ni dai har yanzu ina cikin masu baƙin jini da na ce a raba gadon nan. Har yanzu ni waye a cikin family da zan ce a raba gado? Ni waye? To aka raba gado, ba mu san wanda ya raba gado ba. Har yanzu ba a san wanda ya raba gado ba. Kuma ba raba daidai ba, ba raba daidai ba. To irin wannan raban gadon, in akwai wannan ƙungiyar, sai ta kai ƙara. Wani alƙali ne raba gadon, ko wani mutum ne raba gadon, yana da ikon raba gado ko bai da shi? Ko malami bai da ikon raba gado. Ko malami wanda zai bada fatawa ya ce wani rabon shi kaza, wani rabon shi kaza, wani rabon shi kaza, wani rabon shi kaza, bai isa raba gado ba, sai kotu za ta raba gado, don kada wani ya taso ya ce an zalunce shi. Ita kuma kotu tana kare haƙƙin kowa ne, da babba da ƙarami. Shi ne maganin fada. Sannan an raba gadon nan, kowa ya sa hannu, an raba gado, an ba haka haƙƙinka. Amma matuƙar ba saka hannu ba, to ko bayan shekara 100 ne sai an zo an yi rikici da jikokin jikokin wanda ya mutu din. Aka raba gado. Sannan duk yaron da yake jiran uban shi ya mutu an shi gado, ba abin da zai iya da gadon an bashi, ba abin da gadon zai mishi. Kai ma ka nema kamar yadda mahaifinka ya nema. Shi ma baban naka da ya mutu ya bar gadon, bai bar neman kuɗi ba har ya mutu. To ku nawa aka raba ma gadon? Dan wani abu aka baka fa, dan wannan zai ishe ka idan duka bai ishi babanka ba.
Ka zage ka nemi gado. Kuma Allah ya gaya maka babanka zai mutu ka ci gado? Wataƙila kai za ka mutu, ya haƙura dan baka da komai da zai ci gado. Ci gaba.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما، فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah cewa idan imra'atun, wato idan wata mata mai aure wadda take auren wani mutum, ko wani mutum ke auren wata mata ƙarƙashin shi, khafat, sai ta lura da wani abu zai faru, wato min ba'aliha, daga mijinta, ta lura ɗabi'u da halayen mijinta sun canza, nushuzan, wato yana ƙaurace mata, yana kau da kai daga gare ta. An gane ko? Wato ɗabi'a da idan ta zo, barka da zuwa, sai ce, "A a a, wannan riga ta yi kyau, a a a, wannan ɗan kwali ya yi kyau, wai wai, wannan turare mai ƙanshi." Sai ya ga duk ya daina yin wannan. In ta kawo abinci, idan ya buɗe shi, a a a, sun suna ce, "Wai wai wai, wannan lalle miya ta yi." Duk ya daina wannan gaba ɗaya, ya canza mata gaba ɗaya daga abin da yake mata. An gane ko? Ai tarafu'an alaiha bi tarki madaji'iha, har abin ya kai ga baya kwana da ita, ba saduwa, ba saduwa, bai santa. Wani abu ya faru ya gitta. An gane ko? Wa taqsir fi nafqatiha, ko kuma abin da yake bawa na cefane da yanzu ya daina bayarwa, ya rage cefane. Sai yanzu sai abin da kawai zama dole, magin nawa za a saya, man gyaɗan nawa za a saya, to a sayo na yau kawai, a sayo na sule 2 ko na naira 1 ko na naira 2. Magi a sayo guda huɗu ko guda huɗu ko guda uku. Ni ba zan ci abinci ba, ku ku dafa ku ci. Kifi, a je a sayo kifi sardine, a sayo guda ɗaya a yayyanka, kowa ya samu. Da ku kaji ke sowa da cinye raguna, yanzu ya daina yi. Wato zama dai ya fara tsami kenan. To idan mace ta lura cewa zamanta da mijinta ya fara tsami, aw iradan anha bi wajhihi, ko idan ta tunkaro shi ma sai ya kau da kai. Ina magana da kai, na ce, "Na ji, menene? Gaya mun." Dole dole sai na kalle ki tukunna. Faɗa min menene? Ko a wayi gari ba sa ma juna magana. Idan zai ce ta wani abu ya rubuta ya ajiye kan tebur. Idan tana buƙatar wani abu, cefane ya ƙare, ko za ta makaranta ko asibiti, ba kuɗin mota, ta rubuta, "Ka bani kuɗin mota zan je asibiti." A rubuta. In ya zo ya karanta, ya ɗauki kuɗi ya ajiye mata a kan tebur ya wuce, ba a magana. Kuma gidansu ɗaya. To idan ta lura da akwai haka ta faru, fa fala junaha alaihima an yusliha. Wato babu laifi idan haka ta faru ta kai ƙara wajen iyayenta, domin shi ita ce ta lura da wannan abu ya canza, sai ta gaya ma iyayenta in suna da rai. In ba su da rai, ta je ta gaya ma iyayensa idan suna da rai. In ba su da rai, ta je wajen limamin anguwar ta gaya masa, da Allah a kira mai gida, ga abin da ke faruwa, a mana sulhu. Wataƙila na mishi wani abu ko na mishi wani abu wanda ni ban sani ba, baya mun magana, baya kaza, baya kaza. Shi kenan sai a kira, sai a zauna. Suriki sai ya kira suriki dan uwansa, "Kai zo fa, yaran mu, ƴaƴan mu suna rikici, sun kasa haƙuri kamar mu. Ga uwarsu nan muna na aure ta yau shekara 70, muna tare da su, muna tare, muna murginawa tare. Su sun kasa haƙuri da aure da shekara 10 sun fara faɗa." A zo a taru, a ji labarin kowa.
A warware rikicin, a ba juna haƙuri, a koma a ci gaba da zama. Wannan ya halatta. Ba kawai ba idan ya gama abokinsa shi, haba da Allah, ga mata nan a cikin gari kala kala, sai ka zaɓa? Ga 'yan mata nan, ga sama, ga masu karatu, masu digiri, ga akwai masu aiki ma suna ma'aikatan gwamnati, akwai dabarawa suna nan, ba abin nan burjik a cikin gari. Wannan ta samu gidan tana maka wannan, sake ta kawai. Kada ka ce ma wani mutum ya saki matarsa sai idan ba ta da kirki, an yi, an yi, an yi, to shikenan. Ko yar bori ce, tana bori, ko tana zuwa gidan boka, arniya ce. Domin duk wanda ke zuwa wajen boka arni ne. In ya sallah Allah baya so, bai da addini, bai da addini. Mun gane ko? To a kira su a sulhu, an yusliha, wato fala junaha alaihima an yusliha, babu laifi wato a sulhu min aslaha, an gane ko? Bainahuma sulha, a kira su a yi sulhu tsakaninsu, fil qismi wan nafqa, ko a yi sulhu. Menene ya faru? Me ya faru? Matarsa ɗaya ce yake mata, ko kuwa ɗaya daga cikin matansa ne guda huɗu ko guda biyu ko guda uku? Yana ba ta abinci isasshe ko bai ba ta abinci isasshe? Yana kwana ɗakinta ko bai kwana ɗakinta? Duk a bincika wannan gaba ɗaya, ai abin da ya dace. Talaban li baqa'i suhbata, a yi haka domin saboda mene? Saboda a ci gaba da zama tsakanin, zama na aure tsakanin mata da miji. Fa in radiyat bi dhalika wa illa fa ala zawji an yufiha. To aka ce wannan abubuwa ƙaramin al'amari ba ne fa, yana faruwa gidajen mutane masu mata da yawa. So biyu yana faruwa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fara da matarsa Saudat. Saudat ta tsohuwa ce, ya aure ta saboda ya haɗa dangantaka da zumunta da ƙabilarta da ƙabilar musulmi baki ɗaya, a bar yaƙi. Shikenan ba ta masa biyayya, sai ta ga cewa lallai zai sake ta. Da yake mai hankali ce, baiwa Allah ce, sai ta ce, ya Rasulullahi, na ka canza mani, kai haƙuri, kar ka sake ni. Ni na tsufa, ba ni buƙatar namiji. Don haka na ba Aisha kwanana, ka banni, ka ciyar da ni, ka shayar da ni, ka tufatar da ni, ka zaunar da ni a gidanka, ina so in mutu a matarka. Radiyallahu anha. Manzo Allah ya yafe mata abin da ta mishi, ta zauna ta mutu a matsayin matarsa. Ummul mu'minat, Ummul mu'minin, tana cikin uwar mummunai. Ana nan bayan an gama rikicin Saudat, sai Safiya ita ma ta fara rikici ita ma. Sai manzo Allah shi ma yana ya kau da kansa, ya kau da kanshi daga gare ta. Iradan, ya kau da kai daga gare ta. Amma yana zuwa ɗakin ta, amma ya kau da kai. Da ta ga haka sai ta ce, barin tafi wajen yarinyar nan. Sai ta tafi wajen Aisha. Ta ce, Aisha, na zo da wata magana. Ta ce, mene ce? Ta ce, na ga manzon Allah sassa mai irin shi ya ɓaci da ni, kamar soyayya da ke tsakanin mu ta lalace. To ni a gaskiya ba na son in bar gidan nan. Ina so in zauna gidan annabin ƙarshen zamanin nan, ƙarshen duniya, in mutu ina cikin matansa. Ta ce, to me nawa a ciki? Sai mene? Ya sake ki mana, wani abu ne? Ta ce, ke yarinya, tsaya bana. Ai ba kyauta na saki mun ba. Ta ce, me za ki bani? Ta ce, zan ba shi kwana na gaba ɗaya. Ta ce, to shi kenan, na miki alƙawarin zan lallashe shi ya yi haƙuri. Ranan kwananta sai Aisha ta ce tana da wani hijab, wani lullubi wanda aka yi a masa ado da za'afran, ta barbaɗa mishi turare mai ƙanshi, ta tafi ta zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta mata, tashi daga nan, yau ba kwanan ki ba ne, kwanan Hafsa, Safiya ne. Ta ce, a'a, har yau kwana na ne. Ya ce, aka yi haka? Ta ce, ta bani kwana, kai kuma kai haƙuri ka batta. Ya ce, ke ɗin nan. Saboda shi ma ya haƙuri.
Saboda haka mace za ta iya yafe kwananta don ta zauna gidan mijinta da ta kula da mijin, shi kuma ya kula da ita, ciyarwa da tufatarwa da security da komai nata, da kuma ta kula da ainihin 'ya'yanta. Ba wanda ya san wannan akan ba wanda ya sani, tsakaninsu ne kawai suke wannan sulhu. Ya halatta. To amma matanmu yanzu wai ci gaba. Mata, kana da mata ta tsufa, ba dama ka yi aure, sai masifa, sai bala'i. Gidanka ya zama gidan fada. Idan gida ɗaya suke, kullum dambe, kullum gaba. Alhali Allah ya ba maza damar su yi haka, su yi saki, amma Allah ce a kar ku saki, ku yi sulhu tsakaninku. Ba gazawa ba ne mace ta ce mijinta, na ban ma kwanan nawa, je ka aure wadda ke so ka aura. Ba zauna lafiya don Allah, kada ban so asirin na tawar a duniyar nan. Kuma kowane irin namiji ne zai yadda. Kai, ni zan nemi maka ma wata mata za ka aura, zan nemi maka mata za ka aura. Duk wannan ya halatta ga mata su yi wannan, amma sai shaidan wai ci gaban zamani, yancin mace. Wani yancin mace? Ana sai da magi ma sai an sa hoton mace. Wani an ce da shi? Sabulu wanda dole kowa sai ya wanki, sai an saka hoton mace. Omo, ko ba haka ba ne? Shinkafa in za a sayar sai an saka hoton mace, wanda kowa sai ya ci. To wani yanci ne? Ki nemi yanci a daina wulaƙanta ki dan za a sayar da masara ko za a sayar da dawa. Ki nemi wani yanci a ce kuma a sake hotonki, kuma tsirara za a sake hotonki. Saboda mene? Saboda an mai da ke kayan wasa kawai, kayan biyan buƙata kawai. Ba ki da mutunci, ba ki da komai. In ana buƙatar ki, haba haba, in ba buƙatar ki, go away. To musulunci ya ce a kara yi haka, ki haƙuri, ki zauna da mutunci ki. Allah ya ce mene kuma a ƙarshe? Sai ya ce mana wasulu khair, wasulu khair. Ya ku mata, a yi sulhu, a yi sulhu tsakaninku da mazajenku na haka ta faru, shine yafi alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sanya duk wani abu da za a yi, duk abin da za a yi na ta'addanci a duniyan nan, a ƙarshe ba a gama, ba a murƙushe 'yan ta'adda, sai dai a zauna da su akan teburi a yi sulhu da su, sai su bar ta'addancin. Amma nuna ƙarfi da makamai da shekara 20 ta yi Amerika a Afghanistan, ba abin da bata yi ba na cin mutuncin ɗan adam a Afghanistan, ba ɓannar da bata kai ba a Afghanistan. Ta kai musu giya, ta kai musu caca, ta kai musu rehu, ta kai musu AIDS, ta kai musu duk ciwon da ka sani, ta kai musu a shekara 20 ta yi. Ta kwashe dukiyarsu, ta kwashe samarinsu, ta canza musu abin nan kwakwalwar 'yan matansu, ta haka samarinsu, ta canza duk su kuma Amerikawa a shekara 20. Ita ba ta laifi ba, ta laifi ba, daidai ne ta yi wannan. Allah ce wasu khairu. Kuma Allah ya yarda, Allah shine ya halicce mu, ya ce wa hudratul nafs anfusul shuh, wa hudratul anfusul shuh. Allah ya san ya halicci zuciyarmu da walafici, walafici. Muna son abin da muke so, muna son shi. Kuma wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanin abin da muke so, sai ya fada da shi. Kowa na da wannan kwalafici. An gane ko? A wata fasara, wato dan adam mai son mai rowa ne, marowaci ne shi. Amma rowa nan ba abin nan, kwalafici ya fi ga abin a hannunka kuma kana son wani, kana son wanda ya fi shi. Shi ne ake cewa ido ga na wani, kuda ka ci naka. Kun san wannan karin magana? Ido ga na wani, kuda ka ci naka. To dan adam haka Allah ya halicce mu, ba mu da magani, domin jini ne da tsoka a cikin jikanmu. Amma sai Allah ce banda duk wanda ya tursasa wannan halin nashi na mutuntaka, ya tursasa shi, to Allah zai sa shi aljanna. Wa man yuqa shuha nafsihi Fa ulaika humul muflihun. Wanda ya tursasa wannan wato kulafucin da yake cikin zuciyarsa, ya bi Allah da manzonsa, to Allah zai mai saka da aljanna. Amma in kaga wani yana kulafuci, yana zari, yana abin nan, yana hangen na wani, kar ka ce masa a'a, mutum ne, mutuntaka ne. Kamar wani ce maka, "Kai, ka cika san kuɗi." A gaya mana wanda bai san kuɗi. Reni ne wanda ce maka ka cika san kuɗi. Kai, ka cika san mata. A gaya mana wanda bai san mata. Amma akwai kuɗi na halas, na haram aka hana ka ka so. Akwai mata na halas, sai aka ce maka nema, kar ka nemi na matan haramun. Komai akwai mai kyau, akwai mara kyau. An gane ko? Allah ya ce a ina yake? Wa in tuhsinu, idan kuka kyautata tsakaninku bayan an yi sulhu, kuka dawo kuna ciyar da su, kuna kuma cika alƙawarin da aka ɗauka tsakaninku, to shi kenan, watatta kuka tsoraci Allah subhanahu wataala, kuka wato a haƙura, ba ku kore su ba, ba ku sallame su ba, ku sake su ba, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. To Allah yana da labarin da zai baku gobe kiyama na abin da kuka aikata a nan duniya. Domin khabir shine wanda zai gaya maka abin da ka aikata nan duniya amma ka manta. To sai Allah baka labarin cewa kai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sannan ka ce, "Eh, gaskiya ne Allah, na yi kaza yi." To Allah shine mai bada labarin abin da ya gudana a nan duniya tsakaninmu na zamantakewa, tsakaninmu da abokanai, tsakaninmu da matanmu, tsakaninmu da iyayenmu, tsakaninmu da surukanmu, tsakaninmu da sauran musulmi baki ɗaya. Allah zai ba mu labarin yadda muka tafiyar da rayuwarmu, mun yi ne bisa ga tsarin Allah ko mun yi bisa ga son kanmu ne. Za mu tsaya nan, in akwai tambaya za mu amsa, in an zo gobe kuma mu ci gaba insha Allah ta'ala.